Allah barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biye da mu, ni ne dai naku Musuwa Kano YouTube a gidan wannan TV namu mai albarka. Kamar yadda kuka saba kuke kallo, muke kawo muku program. A yau muna 17 wato ga watan 8 shekara ta 2024. Yau ga ni ga Sanata Tawa wanda ta yi tattaki ta shigo cikin wannan gida namu. Sanata, barkan ki da zuwa.
To musu bawa, barkan ka dai.
Yawwa. To masu kallon mu, a nan za ku ji saƙonni wanda suka ce a ba Sanata Tawa. A sanata dai akwai mutum biyu wanda suka ce a ba wa sanata sako. Wanda suka ce a ba Sanata Tawa sako, akwai Hali SK, Hali SK Jega, ya ce a ba sanata ₦1,000 a ta sha ruwa. Sannan akwai wato Alhaji Isa, wato Alhaji Isa ɗan Nijar mazaunin Libya, wato ɗan Gurmaɗa ne, ya ce a ba wa Sanata Tawa ₦12,000. Alhaji Isa dai ya daɗe yana turo da sanata saƙo, amma akwai saƙo kan saƙo wanda Alhaji Isa ya ce a gaya Sanata Tawa. Alhaji Isa ya ce wai shi abin da ya bashi mamaki, ya san shi Gurmaɗa gagarau ne, amma wai sai ga sanata wai tana zuwa tana karɓar, tana fusgar 5,000 a hannun Ramadan. Ya ce wannan abin a ranar kamar ya kasa bacci. Ya ce shi ya san Gurmaɗa su in suna nan ba mai ɗagawa Gurmaɗa hannu ko a kyauta ne, amma wai me kai Sanata Tawa, wai Sanata Tawa jakar ta har ta ƙara wadda za ta bi Ramadan tana fusgar ₦5,000 a hannunsa, a hannun Ramadan. To ko me Sanata Tawa za ta ce da wato Alhaji Isa da wannan sako da ya faɗa?
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ne muku barkan ku don yi ce dai taku Sanata Tawa. To kana magana cewa Alhaji Isa ya ce ya ga ina kokowa da Ramadan. To kuɗin fa nawa ne. Don me ba zan kokowa ba? Shi kuma mai gidana don yayi talakancinsa ya ce sai dai a ba Ramadan ya bani. Kagan kuwa wainar da ba zan kokowa in ƙwace abina ba, kuɗi nawa ne. Don me za ce dole sai Ramadan ne zai bani kuɗi? Sannan na ba da kuɗi Ramadan na bewa ya bayar, kaga ai dole in fusgi kayana tunda kuɗi na ne ba na shi ba ne.
Sanata, masu kallo ba su manta ba, a hirar da muka yi da Ramadan wacce ta gabata, mun ji Ramadan Garba Ramadan ya ce wa da Sanata Tawa wannan kuɗi shi ya ba wa Sanata Tawa. Saboda bayan haka kuma Sanata Tawa kika bi shi gida kika ce kin haƙura kin dawo kin yi biyayya a yafe abin da ya faru. Ya ce kuma zai dinga sassauta wa 'yan Gurmaɗa da wannan biyayya da kika yi. Kuma ashe shi mai gida ya ga wannan fusgar 5,000 da kika yi a hannun Ramadan. To in ma kuɗin ki ne, wai ya aka yi to suka je hannun Ramadan?
To ta yadda kuɗi ya yi hannun Ramadan daga wurin ciyaman ɗina ne. Tunda kuɗin hannun ciyaman ɗina yake, kuma ya san Ramadan abokin tsama ne, kagan kwa dole sai ya tanzara ni. Ni kuma ba ni da haƙuri. Yawwa matsaya, ban da haƙuri fa an zo ɓangaren kuɗi. Nawa ne, don me za ce dole kuma abokin adawa na ne zai ban kuɗi? Ba dole in zo da gudun fusgo kayana ba. To kun ji dalili kenan.
To ai sanata, an ga cewa dai ya kamata a ce da aka ce duk da naki ne aka ce ki zo Ramadan shi zai baki. Da yawa su wani masoyan naku na Gurma kamata yayi sanata kawai ta ma ce ta ma yafa kuɗin tunda Ramadan ne zai bayar. Me yasa sanata ba ta ce ta yafi ba? Ko da gaske jikar sanata ta yi lodin ne?
To ba da ma ka sa an ce yau gare ka gobe ga dan uwanka, rayuwa kuma kowa ya san halin da kasa yake ciki, ko ba gaskiya ba? Na san na bi ƙarfin wannan kuɗin, amma kuma a lokacin uzurin da za a yi min ba a sani ba ina da shi lokacin ko ba ni da shi, ko ba gaskiya ba ne? To masoya, ku yi min uzuri da wannan lokacin ba ku sani ba ina da shi ko ba ni da shi. Ni kuma sai na ga ba zan iya bari ba tunda gumina ne a bani. Amma shi tunda mai gidan nawa ya ce adawa ne dama abin, dan me zai bi wa dan adawa na kuɗi ya ban? To kun ji dalilin da ya sa na zo zan warto kuɗina da kaina.
To sanata, da yawa mutane sun ga a bayan da kike cika baki, amma yanzu sanata ta yi laushi.
Hujja.
Sanata ta yi laushi.
Dalili.
An ga cika bakin nan babu shi saboda laushin da ta riga ta yi. Ta ga cewa yaro mai tada hankalin wai Gurmaɗa ya shigo jihar Kano, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, yaro mai zafi.
Shine mai tada hankalin Gurmaɗa? Wannan yaron ne zai tada hankalinmu?
Ina, ai mai gidansa ma bai jura ba, ya rotse, balle shi ɗin ne. A'a, wannan yaron bai sai ta da hankalinmu ba. Ɗauko dai wata hira kawai.
Sanata, kar mu ga kar a ce kamar tsorata ce kike, idan mun ga an kwana biyu ma yaron bai baki kin shigo gidan dambe ba. Jiya baki zo ba saboda kin ga an haɗa damban su da ɗan gidanki za su yi dambe, wato shagon wuta, bagon wuta wuta, bagon Aliyaro. Baki zo gidan ba, amma kuma da tsautsayi ya ratsa an ga yayi wa wuta wuta, bagon wuta wuta mugun kisa, ya bige shi a jihar Kano. Wato ran nan ma baki samu kin zo ba da ya ƙara yin kisa. Sai wani yake cewa to a'a, wai sanata tawa saboda ta san yaron nan in dai aka haɗa dambe da shi, wanda aka haɗa da shi baya sha, shi yasa sanata tawa take kin zuwa dambe. Jiya kin je gidan dambe ko baki je ba?
Astaghfirullah, Allah ka yafe wa bawa. Ai wannan yaron bai isa ba.
Tambaya, wai jiya kin je gidan dambe ko baki je ba?
Musu bawa, kakka ɗaure ni da raina.
A'a, ke ce ki gaya wa masu saurare.
Sai na gaya
Ai an ce jiya kin je ko baki je ba, sai ki gaya.
Ni rabona ma da gidan damba masoya tun shekaran jiya ban taka gidan damba ba, kuma dalili ruwan sama ake yi, sai na gama shiri ruwa sai ya sauko. Ka gan kuwa duk soyayya na da damba dole haƙura, tun nan ana ruwan sama su ma yan damban ba fitowa suke su yi damban arziki ba, ni ma sai in zauna sai na huta rayuwata. In banda ma yanzu da Musubawu yake gaya min, ni ban san ma wani yaro wai shi Bagon Ramadan ba. Kawai shi Bagon Ramadan da na sani, na dai ji labari azali ya haushi sun yi damba da wani yaro ya cika. To ni ka ji abin da na sani yanzu, sai yanzu da yake ban labari wai an buge Bagon Ali wuta wuta, to na ji na ɗauka. Amma Musu Bawon mata ne, ran da yaron ya zo gari, a ranan da ya zo Kano, a ranan Bagon Ali wuta wuta ya buge shi a damban ₦3,000. Kagan ko dan ya buge shi yanzu ba komai, ni na fara buge shi.
Yanzu nawa da nawa suke kenan?
Ni so 10. To ko a jikina, tun da ni na fara cin nasararsa, to alhamdulillah, ko iya nan ma na tsaya, to ni barka na.
Yanzu
Ni na gaya ma musu bawo bakin ciki na a zo dan ba da dan wasa na a fara buge min shi, ni shi yake ƙona rai. Amma idan shi ya fara bugewa, to idan za ka yi mai kisa 1000 ko a jikin sanata, ni ce farko kuma ba ni ba ce ƙarshe ba.
To sanata, yanzu nawa da nawa suke kenan?
Yanzu to tun da kai ka gaya min ga damban da aka yi, ana 2-1 kenan.
Waye mai biyu?
Yanzu Bagon Ramadan na da biyu, ni nawa yana da ɗaya.
To sanata, kin ce baki sani ba, kuma ya aka kika san yana da biyu? Kin ce ke da kin gani a gabansa.
To gashi yanzu kai kake ban labarin kisan da aka yi jiya, ai ban gani ba.
To amma kuma daga shigowar kinan kin fara ban labarin wasan.
Ai ni ban ga wannan wasan ba, kai ka ban labari yanzu. Ko ni ko YouTube ma ban shiga ba, balle in kalla in ba da labari.
To gudun kaki ga bakin ciki shi ne ya hana.
Ba na bakin ciki Musbahu, na sha gaya maka ni fa idan za a yi wasa da ni ya zamanto ni na fara cin nasarar mutum, ba wai mutum ya fara cin nasara na ba. To idan ni na fara cin nasara fa, idan bugewa 1000 za ka yi min, to ba zan fargaba goben kwaɓe kayan ce zo mu yi ba, tunda na san gura ma da ba rago, kuma mu yan damban neman fansa ne, yau ka buge mu gobe sai mun zo. Ba damban gyaro ta muke yi ba, balle mu ce sai mun je gurin malam ya ba mu izini. Mu da ƙarfin mu mu ci tuwo, mu sha kunu, mu shafa ga ciki, in ya rage mu saka kayan mu a hijo. Ka gan kwa gidana ba ni da rago.
To sanata, na ji kin faɗi wata magana wacce kike cewa ku ba sai kun je gurin malam ba, ku ba ku yin addu'a dan
Addu'a ai ba ƙarya ba ne, ko sallah kai ka mika Allah lamarin kan Allah yadda zaka ga mafitanka.
A cani ku ba ku yin addu'a dan be?
Ai ba maganan ba mu addu'a aka ce maka ba yanzu, mu ba sai mun je an ba da izini mu yi ba. Mu 'yan yau da gobe ne.
To su waye sai an ba da izini?
Mu 'yan yau da gobe ne.
Cani su waye su sai an ba da izini?
Kowa ya zagi a kasuwa ne ya san da waye yake, duk wanda ya zargu
Ai mu san ke da wa kike ba.
To musu bawu wala ba kude wala ba hare, duk wanda ya zargi da shi nake.
Wato su biyun kenan?
Ni da na Wala ba kude wala ba hare, duk wanda ya zargu da su nake.
Walawa kika ce? To yanzu zai ki ɗauko mana ɗaya daga cikin mu fara
Ai ba zan ɗauka ba, ai ni sanata ai ba tsoro tare da ni.
A to, ai kin ji tsoron
Yasa na ambato suna, ai na gaya maka. Na ce wala ba kude wala ba hare, duk wanda ya zargu da su nake.
To yanzu misali mun ji ke kin fitar da kanki daga cikin kudu da arewa, amma kuma ai kuna da ɗan shakuwa daga cikin ɗaya daga cikin su.
A'a, ban gane shakuwa ba, shakuwa wanda ya ina da shakuwa da gura maɗa na mana. Ai an tattawa gura maɗa, an ta sanata jinin gura maɗa ne zalla ni a jiki.
To Kudawan fa?
A'a, To ban gane kudawa ba, yasa na gaya ma ai ban ware mutum ɗaya ba, wala ba kude wala Buhari, duk wanda ya zargu da maganan sanata to da shi take, duk yadda za a yi sai a zo a dama da ni.
Sanata dai kun ganta da yawa, wasu za su iya cewa sanata kamar borin kunya take yi.
Ai ba magana.
Wato saboda da bakinta an ji wani yana wani supporter wanda yake faɗa, yake cewa jiya jiya nan ya ji Sanata Tawa tana ko a wani group ne tana magana cewa wani yaro fa ya zo zai dame mu fa a nan fa Kano. To amma yau sanata ta ɓoye maganar da bakinta, ta ce ita wai bata san ma ya zo wai za a dame ta ba.
Muzuba, ai ni ba a damu nan ka dame ni ai zan damu babanka. Ai sanata ba a damun gidan sanata. Kowa ya tabo mu ya san ma ruwan zafi ne mu ko ya yi ɗanɗana ya san akwai izaya, sai dai Allah ya raba lafiya.
To yanzu sanata, tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus, wane ne in za ku taka damba da shi kike ɗan karaya kaɗan?
Ai ni ko da wa da wa ta haɗa, Allah bai taɓa ba wa sanata tsoro a zuciyarta ba a ɓangaren dambe. Kuma ina roƙon Allah ma ni Allah kai ya kawo ran da zan ce yau na rotse a filin damba ba. Yanzu ma aka fara, in dai sanata ta wace ba malukin da yake ban tsoro da ya wuce Allah mahalicci na sai iyaye na.
To, masu kallon mu dai kuna jin mu da Sanata Tawa kamar yadda muke tattaunawa da ita, wato akan bayan Allah nan da suka dan turo da sako suka ce a bawa Sanata Tawa. To a insha Allah rabi muna dai tare da ku da kuke biye da mu a kan saƙonni da kuka babbayar a bawa yan dambe. A jiya wato akan wani dan tattaunawa da ni shekaran jiya kai na faɗi 'yan saƙunƙuna wanda suka shigo wanda za a bawa ba su samu sun zo sun karɓa ba. To gaskiya akwai wasu ma bayan Allah wanda suka ba da saƙo, su ma har yanzu muna jiran saƙon a bawa yaran ba su zo ba. Akwai wato Bahagon Yar Mage, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Isiyaku Dan Canji Lagos wanda ya turo da 2,000, ita ma tana nan akalla ta kai kusan wata ɗaya, ya ce a bawa Bahagon Yar Mage. Bahagon Yar Mage kuma shi ma tun da ya dambe ya bar jihar Kano bai dawo ba. Sannan akwai Dan Abba Global Saudiya, Dan Abba Global shi ma ya turo da 2,000 ya ce a bawa Lagada, ita ma tana nan muna jiran Lagada, Allah ya kawo shi. Sannan akwai Alhaji Adamu Dubai, Alhaji Adamu Dubai wanda ya turo da 10,000 a bawa Yar Mage. A nan da aka zo ba Yar Mage, Yar Mage ya bar jihar Kano, amma shi ma muna sauraron sa ya dawo in Allah ya so ya da za a bashi wannan sako kamar yadda kuka sano. Yauwa, sannan akwai wato Sarki Ali Kanin Bello wanda Shehu Sani shi ma ya bashi naira 5,000, wato Shehu Sani ya ce a ba Ali Kanin Bello sarki shi ma 5,000, shi ma wato muna jiran sa Ali Kanin Bello in Allah da in ya dawo za a bashi wannan sako. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Masu kallon mu muna gaya muku cewa dai kar ku manta muna sai da shaddodi da takalma da atamfofi da lesuka da kuma maganin sanyi da maganin basir. Ni na dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamar da nake ƙara gaya muku, maganin sanyin mu ya ƙetare ƙasashe daban-daban, wayanda idan kuna son wannan maganin sanyi in Allah da za ku ga lambobi ga su wanda za ku ɗauka a wayannan ƙasashe. Wanda yake son maganin mu a ƙasar Libya, insha Allah rabi akwai lamba da zai ɗauka zai kirawo. Idan a Saudiya kake, in Allah da akwai lamba gata da zaka ɗauka zaka kirawo. Idan kuma ka dawo ƙasa Najeriya, idan a Maiduguri kake, ita ma ga lamba wacce zaka ɗauka ta Maiduguri zaka kirawo. Idan a Lagos kake, ga lamba ta Lagos wacce ita ma zaka ɗauka zaka kirawo in Allah da a baka wannan magani. Idan a jihar Nasarawa kake, ita ma ga lamba da zaka ɗauka a baka wannan magani. Kuma in a jihar Kano kake ko makwatan jihar Kano, zaka kirawo ni Musbahu Kano YouTube, za a turo ma da wannan maganin sanyi namu in Allah da ka sha zaka ba wani labari. Sanata Tawa.
An bato mana Alhaji.
A Sanata Tawa.
Kwana biyu ba na ji kana an bato.
Waye?
Alhajin.
A alhajin kowa da kowa, yana gaishe da kowa da kowa.
Mu ma muna gaishe shi sosai.
To da shi To masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshe.
Muna gaishe shi.
Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. In Allah da ku ci gaba da biyo mu, muna ganin sakonnin kowa da kowa na comment da kuke yi, kuma insha Allah rabi muna nan tare da ku. Mun gode.
Allah samu gasa gaishe ku. To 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 to. Har yara ga muna ta kiɗin Bahagon Bature, Bahago na malam.
Kibiya baki san gwani ba, a bar gama kwai da duci, kuma a bar gama boka da malam. In ko ana gama kwai da duci, ai yanzu gaban wani. Allah za mu gasa, kai! Allah za mu gasa. Gaishe ku. Kamo min Usaini ɗan kwalli, ba hago na malam. Kamo min Usaini ɗan kwalli, dama Usaini badaurayi ne. Yemo na gadi, yemo na gadi. Gaishe ku. Ya bisi min labi Allah, ya bisi min labi Allah, Umaru zan makalami, Umaru zan naka futa, in faɗi mai ba mu samu, ado na karo namu, mai sayan bata shi saida, me muka samu fata, mu ɗauka kalan kyau, mu roƙi abin mutane, mu samu kuɗin buƙata. Ya bisi min layi Allah, ya bisi min labi Allah, Umaru zan makalami, in faɗi mai ba mu samu, ɗan yari dire ba namu, jirgi ni saka tashi, mai kama maza ga hanya, ɗan yari na yi maji wabi, ko ya mani tuka mota, in Umaru ya samu mota, ya shige baya shi zanna, su Audu su rabu ke fata, mu roƙi abin mutanen, mu samu kuɗin buƙata. Ya bisi min labi Allah, ya bisi min labi Allah, Umaru zan makalami, ɗan rawa na zo da waƙa, asubi ta taimake mu, matar bagwan bature, ta ba akuya burguma, ta ce in zan shan nono, mata don kar ku gune, asubi ta yi ku kyawu, asubi ta yi ku aure, asubi ta yi ku da'a, matar bagwan bature, jirgi ni saka tashi, matar bagwan bature, bindiga mai ƙara yaƙi, kibiya mai wace gungu, kowa kakkai manushi, sai da ɗara.
Dawo da shiri na yaƙi, dawo
Bahagon Batu,